Allah ya kawo shinkafa, dafa duka mai kyau zazzafa. Masu kallon mu, barkam da shigowa cikin shirin Climate Change Africa. Sunana Zainab Baba Aliyu. Ba tare da na faɗa muku ba, na san kun san abin da za mu tattauna a kai, wato noman shinkafa, mahimmancinta da kuma irin tasirin da hakan ke da shi ga sauyin yanayi. Dukkanin mun san mahimmancin shinkafa. Kai, ana kwana biyu ba tare da an yi kwana biyu ba, zaka ga cewa an yi shinkafa a gidajenmu. Hakan ya tabbatar mana da cewa shinkafa na da matuƙar mahimmanci a cikin rayuwarmu. Sai dai noman tafa na da irin illoli masu tarin yawa, musamman ta hanyar fitar da wannan sinadaran da ake kira da methane, wanda ya fi carbon dioxide matsala sau 25. Duba ga hakan yasa shirin namu gaba ɗaya zai karkata akalarsa zuwa ga noman shinkafa. Yanzu bari mu je ga zango na farko a cikin shirin, wato zangon mutum da muhallinsa. Bari mu je ga mutum da muhallinsa.
Hello, lovelies!
Ai bayan lovelies, ki faɗa musu sunanki.
Oh, haka ne fa. Sunana Zulaiha Danjuma.
Ni kuma Abdul Jabbar Abdulsalam Ibrahim.
Barkan ku da kasancewa da mu a cikin wannan zangon mu na mutum
da muhallinsa.
Yau za mu kalli dangantakar noman shinkafa da kuma climate change.
Wato kun san noman shinkafar nan fa da muke yi yana haifar da sinadarin methane, wato ɗaya daga cikin greenhouse gases da suke haifar da climate change. Amma Zulaika, yanzu me abin yi?
Masu kallo, kar ku karya. Yau mun zo ne musamman akan hakan don neman dabaru da kuma solutions na magance wannan matsalar, ko ba haka bane?
Ƙwarai kuwa, yanzu mu je domin su gani.
Mu je.
Steps ɗin SRI ɗin gabaki ɗaya za mu fara tun daga seed selection, preparation of seed, weeding, sai irrigation, sai kuma use of urea super granules da shi fertilizer ɗin. So abu na farko da mutum zai fara yi, an yi bayanin seed viability test. Kusan duk mun san yadda ake mutum ya tabbatar da ingancin irin shi. In ka yi wannan, ka kawo irin ka, to za ka samu some quantity of water, ruwa haka, sai a zuba irin. A taƙaice kenan mu wanke iri. So wannan shine jute sacks ɗinmu, buhun algarara. Amfanin sa shi zai taimaka mishi wurin samar da ɗumi haka. So gashi nan. So za mu yi assuming har mun bayan wannan za mu sa ruwa, sai mu bar shi for like 12 hours, awa 12 zuwa awa 24. Misali da safe muka jiƙa shi, za mu sa mai ruwa, zai jiƙu ai, zai yi taushi. Zuwa dare sai mu ɗauko shi mu tace, sai mu sa a buhun algararan mu, sai mu kulle, sai mu samu wuri mai ɗan ɗumi. Idan lokacin sanyi ne, sai mu bar shi 48 hours. Ya zamana plot ɗinka yana kusa da nursery ɗinka, tunda ana so ne within 15 to 30 minutes a yi transplanting ɗin iri bayan ya isa da shi. So misali, assumption ne nan, ga nursery site ɗinmu nan, ga kuma field ɗinmu nan. Kun ga wannan ma within minute ma ana ciro shi za a dasa ba tare da ya sha wani wahala ba, tunda seedlings ɗin ƙanana ne, they are younger, to ba a so duk wani stress, ana so a kau da shi.
Assalamu alaikum, da wa muke tare? Kuma mun samu bayanin cewa wannan bita da aka yi muku, it's all about yadda za a rage methane product emission da ake samu daga cikin rice. Kai a matsayinka na stakeholder kuma wanda ya zo wannan taron, what do you think za ka iya playing role ɗinka koma community ɗinka to impact the local farmers?
An kawo mu training ɗin nan saboda reach ɗin da muke da shi da kuma matsayin Kebbi wajen noman shinkafa. To kuma an lura da cewa shinkafa na cikin tsirurukan da ke contributing da yawa wajen emission na methane wanda ke kawo ɗumaman yanayi. Saboda haka aka yi tunanin in aka kawo waɗanda ke inda ake noman shinkafa, suka wayar da kan manoma, suka karantar da manoma, suka koya wa manoma yadda za a yi noman shinkafan nan na SRI 2030 suka iya, to za a samu raguwa sosai cikin wajen ɗumaman yanayi ɗin.
A gaskiya, kamar yanzu yadda ake noma da taki na zamani yana kawowa pollution na ƙasa na farko, kuma yana ɗumama yanayi na ƙasa. To so muke yanzu wannan bita da muka zo yi, ana yin ta ne akan yanda za a tsaida wannan Amfani da wannan taki na zamani, so mu aiki da takinmu na gargajiya saboda mu rage ɗumamar yanayi.
To yanzu wannan bitan da kuka yi, wani impact kuke so ku samu musamman ma ga manoma?
Masha Allahu. Abin da ya faru, mun koya wa manoma dabaru wadda za su daidaita yadda suke amfani da ruwa da kuma taki saboda su inganta nomansu, yawan amfani da suke samu ya ƙaru. Bayan haka su kare muhalli. In suka bi wannan tsare-tsare da muka koya musu, za su inganta aikinsu na noma kuma za su kare muhalli. Za kuma su taimaka wajen ciyar da ƙasa saboda bincike-bincike da aka yi akan shi wannan dabara da aka koya musu ya nuna akan samu ƙari na amfanin da shi kansa manomi yake samu da wajen kashi 40 ko fiye da haka ma cikin 100.
Gaskiya wannan tsari da aka zo da shi ya zo a daidai. Wannan tsari ba na mantawa da akwai ƙasashe wannan 'yan uwan muke zaune da su, kaman a Egypt, shekara 20 da ya wuce na je training, sun so mai yinsa kuma a lalle sun samu ci gaba a wannan harka. Saboda haka lalle idan muka zo muka ce za mu yi wannan abu a nan Najeriya, especially a Kano da Jigawa, za mu samu kyakkyawan abu da kyakkyawan yanayi wanda zai rage waɗannan abubuwa kamar irin su malalar ruwa da kuma gurɓacewar ambaliya da sauransu.
Ambaliyar ruwa Kai a matsayinka na wanda ya zo wannan bitan, wani irin hanyoyi kake gani za ka iya yi na kan kanka ka je Kebbi State ka yi wa manoma irin training yadda za su gane cewa da akwai wasu abubuwan da suka ɗauka na kaka da kakanni da ya kamata a bashi, a samu wasu new processes na yin abubuwan da zai sa muhallinmu ya ingantu?
Ok, to dama in ka zo da sabon abu da kake son ka koya ma manoma, akwai hanyoyi da yawa a kimance da ake bi a koya ma manoma. Kuma ɗaya daga cikin hanyoyin da ake bi shine na gani, su gani da idanunsu. Za mu yi gwaji na wannan noman kusa da inda suke noma, su ga abin da wannan gwajin ke iya haifarwa na yield ɗin da za su samu. Saboda haka kuma za a samu wannan bukatan da ake so a samu na rage ɗumaman yanayi.
Barkanmu da dawowa daga cin shinkafa. Na san kun ɗan ci shinkafa kafin mu dawo cikin shirin. To, kafin mu tafi hutu, kun ga tattaunawar da Abdul Jabbar da Zulaika suka yi da wasu masana da kuma malaman gona akan hanyoyin da ya kamata a bi a ce an noma shinkafa ba tare da ya fitar da sinadarai masu gurɓata iska ba. To, yanzu lokaci ne da za mu tattauna da masu ruwa da tsaki musamman a fannin gwamnati don ganin cewa an kawo ƙudurori da dokoki na hanyar da za a yi noman shinkafa ba tare da ya fitar da sinadarai masu gurɓata iska ba. Bari mu je ga ɓangaren da muke tattaunawa da masana.
Barkanmu da shigowa fannin da muke tattaunawa da masu ruwa da tsaki, musamman a fannin sauyin yanayi. A tare da mu yau, akwai babban bako da mu ya yi tattaki all the way from UK don ya tattauna akan wannan matsaloli da muke fuskanta musamman a ta noman shinkafa. Muna tare da James da Green, Program Director na SRI 2030. James, ina kwana?
Lafiya.
Na ga ashe ka riƙe wasu 'yan kalmomi.
Tabbas, ƙwarai da gaske.
To, shikenan, muna magana ne akan yadda gonakin shinkafa suke ƙara yawan iskar carbon da sauran iskar GHG.
Haka ne.
Don haka wani mataki gwamnatocin Afirka za su ɗauka domin rage iskar methane a lokaci guda kuma su ci gaba da tabbatar da kuɗin shigarsu da kuma wadatuwar abincinsu ga ƙasashen Afirka?
Tabbas, ina nufin kin san noman shinkafa ko noma kayan abinci gaba ɗaya a koda yaushe abu ne da yake da matuƙar muhimmanci ga gwamnatocin Afirka. Abin da ya fi muhimmanci gare su shine yadda za su magance matsalolin samar da abinci da kiyaye wadatar abinci da kuma daidaita hanyoyin samar da abinci da kuma yanayi. Don haka dole gwamnatocin Afirka su nemo mafita waɗanda za su magance wasu matsaloli guda biyu, wato ɓangaren sauyin yanayi da kuma wadatar da abinci. Da zarar sun samo mafitar, da zarar kuma sun gano su ta hanyar bincike da kuma tattaunawa da ƙwararru ko wasu ƙasashen, sai su yi duba kan yadda za su faɗaɗa manufofin nasu tare da hanzarta aiwatar da mafitar tasu.
Da kyau, to, kana magana ne akan tsarin System of Rice Intensification.
Ta yaya tsarin System of Rice Intensification zai rage iskar methane?
Shi tsarin System of Rice Intensification yana amfani da wani salo ne na jikawa da kuma busarwa. Wato maimakon a bar gonakin shinkafa cike da ruwa a ko da yaushe, sai dai a riƙa jika su ana barin su bushe har zuwa ƙarshen kaka, watakila sau biyu ko sau uku ko ma fiye da hakan. To idan hakan ya faru, yana hana samuwar yanayin da babu samuwar iskar oxygen a cikin ƙasa. Da haka kuma an rage yawan ƙwayoyin halittar da ake kira ake, wanda nau'in bacteria ne da suke samar da iskar methane. Da zarar ka kawar da waɗannan, to za ka rage yawan fitar iskar irin wannan da kuma makamantansu sosai sosai. A lokaci guda kuma, yayin da kake yin hakan, kana ƙara faɗaɗa rayuwar rassan jijiyoyin shukar shinkafar, wanda yake rage yawan iskar carbon a cikin ƙasa. Hakan yana rage yawan iskar carbon a cikin iska, bugu da ƙari kuma yana samar da ƙasa mai lafiya wadda ta fi juriya ga rashin ruwa da ambaliyar ruwa da kuma samar da ingantacciyar shinkafa.
To a matsayinmu na 'yan Najeriya ko kuma dai 'yan Najeriya, muna son kuɗi, money da komai da komai. Amma da zaran kayan magana tsarin System of Rice Intensification ga wasu manoman, za su fara tunanin cewa ba wani abu ne da zai taimake su ta fuskar kuɗaɗen shiga ba. To, menene alfanun tsarin SRI a fuskar tattalin arziki?
E, tsarin SRI yana ɗaya daga cikin hanyoyin da ke kawo mafita ga matsalolin sauyin yanayi waɗanda suke da matuƙar fa'ida saboda ribar tattalin arzikin da yake kawo ga manoma. Ba wai kawai tsari ne da ya mayar da hankali wajen rage fitar iskar GHG da sauyin yanayi ba. Abu ne da ya ta'allaka da inganta rayuwar manoma da kuma kyautata rayuwarsu. Idan manoma suka rungumi irin waɗannan tsare-tsaren, suna rage kuɗaɗen da suke kashewa, suna rage yawan irin da suke amfani da shi da yawan kuɗaɗen da suke yin amfani wajen aiki, kuma a lokaci guda suna ninka yawan shinkafar da suke nomawa. Da akwai lokutan da wasu manoman suke ninka girbinsu har sau uku. Ba wai kawai maganar sauyin yanayi ake yi ba, magana ce ta haɓaka noma da kuma samun riba sosai.
To ta yaya waɗannan tsare-tsaren noman shinkafa tasu, ta yaya waɗannan tsare-tsaren za su inganta tsarin wato tsarin noma a misali gaba ɗaya? Shin tsarin System of Rice Intensification yana haɓaka noma musamman ma a ƙasashen Afirka?
Eh, amma ya danganta da abin da ke magana akan matsayin inganta noma. Idan kina magana akan inganta noma ta fuskar haɓaka yawan amfanin gona ne, to tabbas manufofin suna kawo ƙarin inganci kuma an ga sakamakon hakan. Tun kusan shekaru 45 da suka wuce, har ma a cikin Najeriya, da akwai shaida da ta nuna tsarin tasirin SRI tun kusan shekaru 10 zuwa 15 har ma 20 da suka wuce. Wannan tabbaci ne kuma an gwada an gani ta fuskar inganta yawan amfanin gona da kuma girbi, saboda yana ƙara yawan amfani, sannan a samu shinkafa mafi inganci, saboda idan ka mayar da hankali wajen inganta shuka, ita kanta shukar za ta amfana daga ƙasar, za ta amfana daga hasken rana da dai sauransu, kuma da haka ne za ka samu hatsi mai inganci, daga kuma ƙarshe ka girbi abin da ka girba, kamar yadda aka ce ya mafi ɗanɗano.
To idan muka koma kan batun manufofi na duniya, ƙasashe da dama sun amince da kaiwa wasu sanannun matakai domin yaƙi da sauyin yanayi. Shin a tunaninka waɗannan tsare-tsaren, idan aka ce za a aiwatar da su, za su taimaka wajen cimma waɗannan manufofin?
Eh, Najeriya ma dai tana ɗaya daga cikin manufarta shine rage mafitar iskar GHG daga noman shinkafa. Yana daga cikin ƙudurinta na NDC na rage iskar GHG daga kaso 50 na noman shinkafa, kasancewar tsarin AWD, wanda wani ɓangare ne na tsarin SRI da yake taimakawa wajen rage fitar iskar GHG. Don haka idan Najeriya tana so ta mayar da hankalinta wajen ɗaukar matakan rage sauyin yanayi, har ma da sabo da bawa sauyin yanayi muhimmanci, to aiwatar da tsarin SRI da na AWD da ke cikinsa shine babban mafita ga wannan ƙuduri. Bugu da ƙari, ba kawai don manufar gwamnati kaɗai ba, mafita ce ga kasuwanci da kuma manoma su kansu.
Abu ne da kowa zai amfana kenan.
Eh, abu ne da kowa zai amfana.
Gwamnati tana amfana, haka su ma manoma suna amfana da shi.
Sosai ma.
Mun gode da lokacinka.
Na gode, na gode sosai.
To masu kallon mu, kun tattaunawar da muka yi da James Dagri, wato Program Director na SRI 2030, inda kuma ya ba mu shawarwari akan noman shinkafa da kuma yadda gwamnatoci za su yi amfani da shawarwarin domin ganin cewa an magance wannan matsala na sauyin yanayi. Da fatan za a amfani da shi.
Kun ji shawarwarin da masu ruwa da tsaki suka bayar gami da noman shinkafa, inda suka ce akwai hanyoyin da za a bi wajen noman shinkafa ba tare da ya fitar da wa'annan sinadarai masu gurɓata iska ba, kamar alternate weeding and drying, wato AWD, da kuma yin amfani da taki na gargajiya. To, wannan kenan. Yanzu kuma za mu shiga ga ɓangaren da muke duba akan ƙayatattun wuri wa'anda Allah ya albarkace mu da su. Wasu wuraren sun lalace saboda ba ma kula da su, ga kuma sauyin yanayi da ke shafar su. Bari mu je ga zangon Do You Know.
Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Da fatan kuma kun ɗan hau kwale-kwale kun je River Niger. Wato wannan wuri, kafin mu tafi hutun takaitaccen lokaci, kun ga wuri ne na ban al'ajabi, kuma shine na uku mafi girma a faɗin West Africa. River Niger na da tarin abubuwa masu mahimmanci, kuma akan samu manoma da dama wa'anda suke amfani da wannan ruwa domin yin sana'o'i da kuma gudanar da rayuwarsu ta yau da gobe. River Niger, bacin zama mafi girma a West Africa, yana taimakawa matuƙa ga livelihoods ɗin mutane. To, River Niger kenan. Amma fa ku sani, in har ba mu kula da wannan wuri ba, shi ma zai iya kafewa kamar yadda Lake Chad ya kafe. Yanzu kuma bari mu shiga ga ɓangaren da muke duba akan wa'anda suke da hazaƙa da fasaha na ƙirƙire-ƙire da kuma ƙere-ƙere don ganin cewa sun magance wannan matsala na climate change. Bari mu je ga zangon Climate Champions. Ga zangon Climate Champions.
Kai, na gaji gaskiya, mun sha aiki. Amma duk aikin da muka yi, yanzu ne lokacin da za mu je mu ga mai gayya mai aiki, jagoran wannan tafiya wanda muka yi wa lakabi da Climate Champion, Malam Abdulrahman Ɗan Baba. Ku biyo ni don ku zo ku ga tattaunawar da za mu yi da shi akan shirin da yake da shi akan shinkafa. Zo mu je. Ka san fa kai muka ba Climate Champion na wannan zangon.
To, ina godiya.
To saboda haka ka gaya mana menene janyo hankalinka na cewa bari ka shiga cikin wannan lamari na SRI.
Alhamdulillah, nan ne ainihin labarin yake, kuma ina alfahari koyaushe in yi wannan bayani.
Masha Allah.
Ka gani dai wannan shekara na 2025, shekara na 35 kenan ina aikin gona. Na fara a matsayin malamin gona na ƙauye da ake cewa Village Extension Agent a Maigana Zone a jihar Kaduna a 1990. To har zuwa yau, amma na bar aikin gwamnati tun a shekarar 2008. Na shiga kamfanin taki na Notori na shekara 5.5, daga nan sai na shiga development a 2014, 2014. To tun lokacin yanzu shekara 11 aikin development nake yi. Muna yin dabarbarun yadda manoma za su inganta amfanin gonansu. Kwatsam sai gashi sauyin yanayi ya fara ta'azzara. So muka zo sai muka samu wani project ƙarƙashin UKAID, shine za ka ga ina sanye da rigansa har yanzu, sunan project ɗin Links. Sai muka fara Climate Smart Agriculture. Wannan shine ba SRI, SRI ɗaya daga cikin hanyoyin Climate Smart Agriculture ne.
Da Hausa Climate Smart Agriculture.
Wato hanyar dabarun noma da za a yi a inganta noman kuma a kauce ma ɗumamar yanayi.
A kiyaye muhalli.
A kiyaye muhalli. Ita kanta ƙasan a inganta ta, a alkinta ta. So SRI na ɗaya daga cikin wanda project da muka fara yi. Ni na jagoranci wannan aiki ƙarƙashin Links tun daga 2021 har zuwa da 23 watan Yuni da project ɗin ya ƙare. Saboda haka da project ya ƙare a watan June na 2023, sai na ce a'a, to ai mu yanzu aiki ya fara.
Ina jin ka. Wato yanzu aka fara aiki.
Yanzu aka fara aiki. Mun samu nasara, mun koyar da manoma da malaman gona sama da 45,000, sannan a ce an tsaya, ba zai tafi a banza ba.
Gaskiya ne.
Da ni da wannan ɗan ƙanin nawa, za ku gan shi kila a gona, wani Malam Ɗahiru Muktar, sai na ce, "Ɗahiru, duba mana ya ake kafa kamfani." Sai muka kafa kamfani mai suna D&D Multipurpose Agricultural Services. D na farko Ɗan Baba, D na biyu Ɗahiru. Sai muka fara D&D ta fito.
D&D ta fito.
Sai muka ci gaba da wannan aiki. Ba mu da kuɗi, amma kuma muna da kayan aiki, muna da ilimi. Kayan aikin da ya ragu daga wancan project na Links, wannan rigan tana ɗaya daga ciki. Ko waɗannan malaman gonan da muka kira muka yi musu bita, sai da muka rarraba musu. Akwai takardu na faɗakarwa, duk mun gaje shi. Sai muka ci gaba.
A wannan Malam Ɗan Baba, yanzu wane kira za a yi wa matasa irina masu jini a jika, ganin cewa su ma sun shigo wannan lamari na harkar noman da yake kiyaye muhalli kuma yana ƙara yawan abinci, ma'ana yawan amfani ga manoma?
Ai a wannan zamanin na tabbatar maka ba mai kuɗi irin manomi.
Akwai wani yaro, za ku ga shi ya ta bayanin yadda ake dashe a gona, yadda ake noma.
Muke da shi, na gani.
Ana ce masa Sadiq. Tun da ya gama makarantar shi bai tsaya neman aikin gwamnati ba. Irin waɗannan aikace-aikacen ya zo muka haɗa ƙarfi da ƙarfe a kamfani muna yi. Yanzu kwanan nan zuwa watan gobe zai tafi Adamawa ya je ya koyar.
The same training
The same training irin wannan, saboda shi ma ya gogu. Saboda haka ba wani hanya da matashi zai tsaya da kanshi irin wannan aiki. Kuma musamman wannan aiki yana buƙatan techniques, yana buƙatan wasu sanin ainihin yadda ake yi. Kuma in ka je ka koyar ma wani a gonan shi ko ka koyar ma manomi, in dai ya ga ya ninka amfanin da yake samu, to fa shikenan, kun ƙulla alaƙa kenan. To wannan duk yawancin abin da muke yanzu a zamanance ne gaskiya. Kun ga wannan dashen da aka yi yanzu na sili ɗai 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 ɗai, ka san saboda dukawan wani sai ce kai zai karya baya. To shi yasa aka ɗauko ya koya muku yadda ake.
Akwai wani inji da muke Injina ma.
Akwai inji. Exactly.
Injina.
So akwai inji na dashe. Abun ya zo da sauƙi yanzu. In kai raising seedling ɗinka, ainihin dashenka a ciki, ka ɗauka ka sa a injin nan, ka ɗan zuba fetur ka tayar, gona mai hekta 1 yakan ɗauki yawancin mutane 20 ƙarata kwana 2 kafin su gama dashen shi.
Amma in wannan injin
Amma wannan injin cikin awa 2 ya dashe maka wannan hektar. Za ka iya yin na gonanka, ka je ka yi ma wasu.
Aka yi kwadagon na wata gona.
Kwadagon na wasu. Shi wannan yaro da ya koyar da mu a gona yanzu yana da irin waɗannan mashin sun guda biyu, yana haya da su.
That's very good to
Banda wannan, ban ruwa da wahala, musamman fetur ya yi tsada.
Da kuma gurɓata muhalli.
Matashi Da gurɓata muhalli. Akwai solar irrigation pump wanda yake shi in dai rana ya fito tun daga safe, in dai rana ya fara har zuwa la'asar, ba ruwanka da mai, zai ta maka ban ruwa ne.
Duk wannan matashin da kake zance, kai fa ka tire na shi.
Mu ka tare shi ƙwarai.
Wannan ya sa muka kira ka da climate champion. Mun gode sosai, Malam Ɗan Baba.
Alhamdulillah, kuma muna godiya. Kuma ina alfahari da duk waɗannan samarin da suka ɗauki wannan a matsayin sana'a. Ina kira ga sauran matasa su ma su rungumi wannan aiki, in Allah da shi ne zai ciyar da mu gaba insha Allah.
Mun gode sosai, Malam Ɗan Baba.
To ni ma ina godiya.
Masu kallo, kun ga dai yadda Malam Ɗan Baba, wanda muka yi wa laƙabi da climate champion, wanda a dalilinsa manoma fiye da 40,000 a jihohi uku sun amfana da irin jagorancinsa na ganin cewa an kiyaye muhalli kuma an samar da abinci mai yawa domin rage wannan yunwa wadda take da alaƙa da climate change. Shi yasa muka kira shi da climate champion. Zainab, na dawo gare ki.
To Malam Ɗan Baba, mun gode da yunkurin da kake yi. Amma kar ku manta, a farkon shirin mun yi tattaunawa da malaman gona da kuma masana akan hanyoyin da za a bi domin ganin cewa an yi noman shinkafa ba tare da ya gurɓata iska ba. Sannan kuma kun ga tattaunawar da muka yi da masu ruwa da tsaki akan hanyoyin da za a magance wannan matsala na fitar da gurɓataccen iska, musamman ta fannin noman shinkafa. Sannan muka zo ga Malam Ɗan Baba, wanda yake nashi ƙoƙarin don ganin cewa ya magance wannan matsalar na fitar da methane da ke afkuwa sanadin noman shinkafa. To, duka-duka da wannan za mu rufe labulen shirin, amma kar ku manta ku bi mu a kafafen sada zumunta, sannan kuma ku kasance dakarun sauyin yanayi a duk inda kuka tsinci kanku. Da wannan nake cewa sai an jima, amma na bar ku the weather forecast. Bye!